Muku yanzu zaka je ga 'yan bursuna an bar su a wuri ɗaya sai luwaɗi da lalacewa. Saboda mai ƙasar ce haka. Malam, da gwamnati za ta yi amfani da prison, da prison ya zama wurin alkhairi. Duk wanda ya je prison, idan an ɗaya mai shekara 5 ya isa ya gama digiri.
Ko a cikin
prison, me zai hana ya gama digiri? Zaman banza yake yi. In ya fito zai taimaki ƙasa. Yanzu ya fito ya san ilimin noma, sai a jefa shi a gona. Da ɗan iska ne, ba ka kica ba, yanzu ɗan arziki ne.
Ko ya kamata a buɗe masu makarantu amma
Ba ya kamata ba ne, wajibi ne, wajibi. Ai gyara su yanzu ma an gyara sunan wurin a ce correctional, ba gyara ake so a yi ba?
Gyara.
To ya gama digiri. Sannan akwai yau misali duniya an karkata akan skills, amma bar maganar certificate. Me ka iya? Wallahi malam, duk wanda za a koya mai gyaran famfo, wata 6 ya iya gyaran famfo. Plumber a prison da bai da sana'a, ya da mutane da sata kaji da sata awaki. Yanzu ya fito ya iya gyaran famfo, magana ta kare. Ya iya POP, ya samu sana'a, ya iya ɗinki, ya iya gyaran wuta, ya iya wannan, ya iya wannan. Amma mu wanda ya saci kaza aka kai shi prison, ko mutum ya saci rago ko tunkiya aka kai shi prison, sai su ce mai kai ko akwai ƙaramin ɗan iska, kai ƙaramin barawo ne kai. Kaga yadda ake murda mutum a kashe shi, kaga yadda ake, sai ya dawo wato min kibaril mujrimi, ya zama babban dan fashi. Ƙasa ta ta wahala tana ciyar da katta marasa amfani. Ba mu yi abin da ya kamata ba. Kwanan baya ina duba wani program na prisons na duniya, prisons na duniya, wato kurkuku daban-daban na ƙasashe. Akwai wanda suka yi tawaye da ana ba su rabin kaza.
Eh?
Tawaye suka yi yan prison, ana ba su abinci rabin kaza bai musu ba. Suna da yanci a ba su kaza guda su ci su nare. Yan kasa ne, amma suna da dalili. A wannan prison da suke akwai ayyuka da suke gwamnati. Wanda ya iya kwamfuta yana gwamnati wasu ayyuka, wanda ya iya kaza yana gwamnati amfani, wanda ya iya kaza. Malam, ɗazu akan hanyar tahowa na biyo wani junction a wuraren Buwari. Almajirai ne 'ya'yanmu na Hausa Fulani. Yaran nan akalla sun fi yaro 100, duk almajirai ne. In mun faɗi wannan magana, 'yan uwanmu gwanaye masu karantar da makarantun allo, alarammomi, sai su ji ba su ji daɗi ba. Mu ma almajirai ne, karatun allo na yi, don haka ina kishin makarantar allo. Sai dai kullum nakan gaya wa 'yan uwana waɗanda suke tsare da makarantun allo cewa jiya ba yau bace, jiya ba yau, kai ma ka sani.
Gaskiya.
Abin da za ka yi jiya yau ka ce shi za ka yi, abubuwa za su iya kwance maka. Yaran nan na gansu sun fi yaro 100, ga sunan ɗan samari ɗan shekara 9, 10 zuwa 15, wanda muke tare a mota ce yanzu fa duk wannan 'ya'yanmu ne. Na ce ni ina ma da iyayen za su taimaka su bani 'ya'yan.
To kai me da su?
A zo a rubuta sun bani su kyauta ba kwacewa, to shikenan ni na samu jari.
Kai ya za a yi kenan?
Yawwa, ai waɗannan yara zan ware wasu in zuba su koyan fanalbita, in ware wasu kuma zan ba su kullum kuɗin abinci su je fanalbita. Zan ci riba, jari nake zuba, hannun jari ne. In ware wasu in zuba su koyan gyaran famfo, in ware wasu in tura su POP, wasu in tura su fenti, in tura su sana'u daban-daban. Malam, wata rana ina zaune suna ciyar da ni waɗannan yaran.
Gaskiya.
Don haka arewacin Najeriya, irin albarkar da Allah ya yi mana na al'umma, malam, da mun iya bi da su yadda ya dace, to da ba mu da buƙatar wani ya mana gorin ko a raba ƙasa ko yanki, ba mu da buƙatar wannan. To amma sai muka zama taron tsintsiya dai ba shara. Allah ya gyara zukatan su.
Amin ya Allah.
Waɗannan magabata sun yi amfani da lokacin su.
Da lokacin su, na'am.